Wasu ma'aikatan gwamnati a Najeriya sun bayyana kyakkyawan fatansu ga ci gaban da Najeriya ke samu duk da tarin ƙalubale da ake ciki, ciki har da ma'aikatar ƙasar wanda suke fuskanta. Ma'aikatan sun ce har yanzu ba su yanke ƙauna ba. Ma'aikatan sun bayyana haka ne a yau Laraba a dandalin Eagle Square da ke Abuja, inda tarin ma'aikatan Najeriya suka taru domin bikin Ranar Ma'aikata na Duniya na shekarar 2024. Sun ce suna da kyakkyawan fatan cewa ma'aikatan Najeriya za su ji daɗi nan gaba, ganin yadda gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu take tafiyar da ayyukanta. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC John Ajaero ya bayyana ƙarin albashin kaso 35 cikin 100 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya a matsayin cutarwa, inda ya ce kamata ya yi albashin da zai riƙe magidanci ya kasance Naira 615,000. Ajaero ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da gidan talabijin ɗin Channels a ranar Laraba, inda ya ƙara da cewa tsarin mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ya ƙara aiki a ranar 18 ga watan Afrilun wannan shekarar. Ma'aikatan sun ce batun ƙarin albashi ma ɓata lokaci ne, kuma hukumar ta yi musu ƙarin kaso 35 ɗin a cikin ɗari na albashi ba ta da hurumin yin hakan. A ranar Talata ne darajar Naira ta farfaɗo da Naira 28.15 a kasuwar musanyar kuɗaɗe a Najeriya ta hukuma, inda ake canza dukkan dala a kan Naira 1,390.96. Bayanai daga Cibiyar Bin Diddigi na Musayar Kuɗaɗe na Najeriya FMDQ sun bayyana cewa farfaɗowar Naira ta zamo kaso 1.98 a cikin ɗari, kuma ƙarin yana da muhimmanci idan aka kwatanta da yadda aka yi musayar kuɗaɗe a shekaran jiya. A ranar Talata ne wata kotu a ƙasar Amurka ta yanke wa tsohon shugaban kamfanin Binance, Changpeng Zhao, ɗaurin watanni 4 bayan da ya amsa laifinsa na keta dokokin Amurka akan safarar kuɗaɗe a babban kasuwar hada-hadan kuɗi ta duniya. Zhao, wanda aka fi sani da CZ, ya kasance mutumi ne da aka ayyana shi a matsayin mafi tasiri a ma'aikatan crypto. Ya kasance babban shugaban crypto na biyu da aka yanke masa hukuncin ɗaurin kurkuku. Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 Benjamin Fredrick ya samu damar tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafar Brentford da ke Ingila. Fredrick, ɗan shekara 18, ya kasance ɗalibi ne a makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Moses Simon da ke jihar Kaduna. Da fari ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafar ne a matsayin aro, wanda kuma ya zo suka siye shi daga baya.